بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين وإله الآخرين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن صار على نهجه واقتفى أثره بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan wato rana ta Litinin, wanda yau muna 11 ga watan Ramadana alif 441 Hijiriya, wanda kuma ya daidai da 4 ga watan 5 shekara ta 2020 miladiya, domin kasancewa a wannan halka tamu ta karatun da muke yi na darussan ayoyin Alkur'ani mai girma. Yau muna halka ta 5 a cikin wannan karatu namu, wanda za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa a cikin Suratul Baqara aya ta 49. Allah yake cewa iznajjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Allah yake gaya wa waɗannan wato bayi, wato Bani Isra'il, akan cewar su tuna lokacin da Allah ya musu ni'ima, wacce ni'ima nan da Allah ya musu shine tsaratar da su da yayi daga Fir'auna da kuma ainihin mutanensa. A lokacin da Fir'auna ya kasance yana wato gasa musu mummunar azaba, wacce daga cikin azabar da yake musu ya kasance yuzabbihuna abna'akum, ya kasance yana gasa muku azaba wacce azaba ce wacce take mai muni. Daga cikin azabar da yake muku yuzabbihuna abna'akum, yana yayyanka ‘ya'yanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, sannan kuma yana raya ‘ya'yanku mata. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Lallai a cikin haka, a cikin irin wannan aiki da Fir'auna da mutanensa suke yi wa mutane, akwai ibtila'i, wato jaraba daga Ubangijinku mai girma. Jaraba ce mai girma daga Ubangijinku. Wannan aya za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana tunatar da waɗannan mutane, waɗannan bayi, wato Bani Isra'ila, game da irin ni'imar da Allah ya ni'imta a gare su. Ni'imar da Allah ya musu shine tseratar da su da ya daga Fir'auna da kuma ainihin mutanensa, wanda Fir'auna ya kasance ya sanya Bani Isra'ila a ƙarƙashin bautarsa, yana bautar da su ta yacce har daga ƙarshe ya yanke hukuncin dukkanin wani yaro idan aka haife shi a cikin Bani Isra'ila to lallai zai yanka shi, zai kashe wannan yaron. Ya ringa yayyanka 'ya'yansu maza, yana kuma raya 'ya'yansu mata. Wanda abin da ya janyo haka, hakan ya faru ne bayan Fir'auna ya yi mafarki wani lokaci, ya kwanta ya yi mafarki. A wannan mafarkin nasa sai Fir'auna ya ga wato cewar wuta ta fito daga ainihin Baitul Maqdis. Wannan wutar kuma ta shiga gidajen Ƙibɗawa da suke cikin garin Misra. Ta shiga gidajen Ƙibɗawa da ke cikin garin Misra, sai dai banda gidan Bani Isra'ila, sai dai banda gidajen Bani Isra'ila. To wannan mafarki kamar yacce aka fassara masa aka mai bayani, mafarkin yana nuni zuwa cewar akwai wanda za a haifa a cikin Bani Isra'ila wanda zai yi sanadiyar rushewa da kuma tafiyar mulkin shi gaba ɗaya, shi Fir'auna. To wannan abin sai hankalinsa ya tashi. Fir'auna ya sanya wato ya shawara da mutane, wato 'yan gaba gabansa, akan shin yaya zai ɓullo wannan lamari.
Daga ƙarshe yanke hukuncin cewar dukkanin wani yaro idan aka haifa namiji to lallai zai yanka sa. Haka ya ringa yayyanka yara ƙanana, ya ringa yanka su saboda zalunci. Sannan kuma ya ringa raya, wato ya ringa barin 'ya'ya mata su rayu saboda su ringa masa hidima, a mai da su bayi, a azabtar da su. To wannan Allah subhanahu wataala yana tunatar da Bani Isra'ila irin wannan ni'ima da ya musu ta tseratar da su dai daga hannun Fir'auna. Tunda da Fir'auna ya kasance yana yanka musu yara, yana kuma hidimtar da 'ya'yansu mata. To sai Allah ya zo ya tseratar da su, ya kasance sun fita daga cikin garin nan suna masu aminci. To Allah sai yake tunatar da su, yake cewa ku tuna irin wannan ni'ima da na yi muku. Lallai abin da ya kamata ku saka wannan ni'ima da kyautatawa. Wacce wannan kyautatawa da za ku yi shine ku yi imani da Allah, sannan ku yadda cewar Annabi Muhammad Manzon Allah ne, ku yi imani da shi. Wannan shine abin da za ku saka a bisa wannan ni'ima da Allah ya muku. Daga cikin darussan da suke cikin wannan aya, za mu ga lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imta wa Bani Isra'ila ni'imomi masu yawa. Daga cikin wannan ni'imomi za mu ga Allah ya tsiratar da su daga hannun maƙiyinsu, wato Fir'auna. Sannan kuma akwai ni'ima da Allah ya ba su ta kyaututtuka, ta abubuwa wanda suke na jin daɗi, abubuwan ci da abubuwan sha. Ita ma wannan ni'ima ce Allah ya musu. Daga cikin ni'imar da Allah ya musu, za mu ga Allah ya wadata su da annabawa da kuma manzanni. Duk wannan ni'imomi ne masu tarin yawa. Sannan kuma za mu ga Allah ya fifita su a kan sauran mutanen da suke wannan lokacin nasu, a kan sauran talikai wanda suke wannan zamani nasu. Dukkanin wannan za mu ga ni'imomi ne. Amma sai dai cewar bisa ga taurin kai da bijirwa irin na Bani Isra'ila, sai kasance ba su gode wa Allah bisa ga wannan ni'ima da ya musu ba. Ba su gode ba Allah da yake son su yi imani da shi, su yi imani da Annabi Muhammad, sai suka ƙi yin godiya bisa ga wannan ni'ima da Allah ya musu. Bal ma suka kafirce da Annabi Muhammad, suka kafirce masa. Ga sun karanta littafin, sun san cewa wannan annabi ne, annabin Allah ne, annabin Allah ne, Allah ne ya turo sa. To saboda haka ya zama wajibi game da wanda yake kira zuwa Allah, lallai ya tunatar da waɗanda yake kira bisa ga wato ambatan ni'imar Allah a gare su. Wannan zai sa shi wanda ake kira zuwa Allah, idan har aka tunatar da shi cewar ga fa irin ni'imar da Allah ya maka, to sai ya karɓi wannan abin da aka mai hannu biyu. Zai riƙe wannan ni'imar, ma'ana zai tuna lallai Allah ya masa ni'ima, kuma zai karɓi wannan ni'imar da Allah ya masa, sannan kuma zai saka wannan ni'imar bisa ga kyautatawa, zai biyo baya da kyautatawa. Saboda hanya ce wacce take dukkanin wani mai kira da zai kamata ya ringa dogaro da ita, wannan hanyar ambatan ni'imomi da Allah ya yi wa bayi. Lallai ya kamata dukkanin wanda yake kira zuwa ga Allah ya ringa dogaro ga wannan hanya. Saboda abun kunya ne matuƙa a ce gashi wanda aka yi wa ni'ima mai girma ko ni'imomi masu yawa, a zo ana tunatar da shi wannan ni'imar ya ringa bijirewa. Lallai wannan ya ishe shi abun kunya. Zai ji tsananin kunya akan cewar gashi fa an mai ni'ima kaza, kuma gashi ana tunatar da shi ni'imar nan, kuma a ce yayi karɓa wannan abin da ake so ya karɓa. Lallai bisa ga wannan ni'imar da aka masa, zai dawo ya karɓi wannan abin da aka yi masa tayi hannu biyu. Duk da yake ana samun waɗanda ga ni'imar da aka musu sun san da ita, an tunatar da su, amma ba sa jin kunya, kaga sun kangare, sun yi girman kai, sun jajirce akan abin da suke. Wanda akwai wanda suke yin haka da yawa, wanda za su bijire gaba ɗaya, su nuna cewar su ba za su karɓi wannan abin ba. Kuma daman a manzo Allah ya mana bayanin cewa dukkanin wanda ya kasance baya jin kunya, to lallai zai aikata abin da ya so. Kamar ya ce zo a cikin hadisin wato Abu Mas'ud radiyallahu an, yake cewa lallai yana daga cikin abin da mutane suka riska na daga zancen annabta na farko Shine idan mutum ya kasance baya jin kunya. Duk wanda ya kasance baya jin kunya, to zai aikata abin da ya so. Matukar ba kunya a tare da mutum, to lallai zai ringa aikata abin da ya ga dama. Ba ruwan shi da wanda yake gabansa, ba ruwansa da wanda yake mai nasiha. To shi yasa su ma waɗannan saboda rashin kunya ba sa jin kunya, ƙiri-ƙiri ga ni'imar da Allah ya musu, amma sun bijire mata, sun jajirce, sun nace akan wannan kafirci da suke kai, sun ƙi su imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ta gaba Allah madauki sarki ke cewa wa iz faraqna bikumul bahra fa anjaynakum. Allah yake ƙara tunatar da bani Isra'ila irin ni'imar da ya musu, kuma Allah yake bayyana mana irin hanyar da ya tsiratar da waɗannan bani Isra'ila daga hannun Fir'auna. Allah yake cewa ku tuna lokacin da muka raba ainihin kogi wanda yake ƙatoton kogi, muka raba shi biyu saboda ku, muka raba shi domin ku samu hanya ku ce ɗaya ɓangare ya nan, ɗaya ɓangare ya nan, saboda ya kasance su bani Isra'ila sun samu hanyar shigewa sun wuce. Allah ya ce fa anjaynakum, sai muka tsiratar da ku. Fa anjaynakum, muka tsiratar da ku. Daga wa aka tsiratar da su? Daga mutanen Fir'auna da kuma Fir'aunan kansa, domin Fir'auna ya biyo bayan su saboda ya riske su ya halaka su, amma Allah sai ya tsiratar da su, ya yi fitar da hanya wanda da asali babu hanya a cikin wannan kogin, amma Allah sai ya fitar da hanya kuma suka bi, suka taka ƙasa suka wuce. Allah ya ce fa anjaynakum, sai muka tsiratar da ku. Wa aghraqna ala fir'auna, sannan kuma sai muka nitsar da mutanen Fir'auna, Fir'auna da mutanensa aka nitsar da su. Wa antum tanzuruna, alhali ko kuna gani, suna gani a gaban idonku, ma'ana kuna gani a gaban idonku aka yi wannan abu. To wannan ni'ima ce Allah yake ƙara tunatar da waɗannan bani Isra'ila game da irin abubuwan da Allah ya musu ni'ima. Allah yake ce musu lallai su tuna wannan ni'ima da ya musu a lokacin da ya raba kogi ya koma ɓangare guda biyu, ɗaya ɓangare ya nan, ɗaya ɓangare ya nan, tsakiya ta kasance hanya. A lokacin da Fir'auna ya biyo su, ya koro su daga cikin gari, yake son ya cin musu, ya kama su domin ya halaka su. Sun zo ga kogi ya kasance a gabansu, sannan ga kuma maƙiya bayansu. Sun zo sun rasa ya ci za su yi. Allah subhanahu wa ta'ala umarci Annabi Musa da gidaki wannan ruwa ko wannan kogi da ainihin sandan shi, yana duka sai wannan abun ya rabe biyu, hanya ta fita. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tseratar da bani Isra'ila daga wannan wato ruwa, sannan da kuma waɗannan maƙiyan nasu wato Fir'auna da mutanensa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya nitsar da wato Fir'auna da mutanensa a cikin wannan ainihin ruwa. To lallai za mu ga a cikin wannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama, a cikin wannan aya da muka karanta Allah ya karrama bani Isra'ila da wasu abubuwa da wasu abubuwa. Daga cikin abin da Allah ya karrama su, za mu ga ya raba kogi, ma'ana ya fitar da hanya ta cikin kogi, ya fitar da hanya ta cikin kogi a lokacin da suka zo suna neman su tsira su gwaggwaran. Asali babu hanya a wannan kogin, amma Allah sai ya fitar musu da hanya, kuma suka bi, kuma suka ga hanyar gata nan ƙuru-ƙuru zahiri ta fito. Sai ni'ima ta biyu, Allah ya tseratar da su sun tsallake wannan kogi ta wannan hanya. Allah ya tseratar da su sun tsallake wannan kogi ta wannan hanya. Sannan abu na uku, Allah ya nitsar da maƙiyansu a gaban idonsu, suna gani suna gani Allah ya nitsar da maƙiyansu. Lallai dukkanin lokacin da aka ce Allah ya nitsar da maƙiyanka a gabanka, to wannan zaka ƙara samun aminci, aminci mai girma zai kasance a cikin zuciyarka. To lallai ya kamata abinda Allah yake nema gare su, su ƙaddara, su girmama wannan ni'imar da Allah ya musu, su yi imani da Allah, sannan su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai suka ƙi, suka kangare. Yayan uwa, darussan da suke cikin wannan aya mai girma, lallai ya kamata bawa Ya ringa tunawa da irin ni'imomin da Allah ya masa. A duk lokacin da kake, ka ringa tuna ni'imar da Allah ya yi a gare ka, irin ni'imomi. Allah ya baka rai, ya baka lafiya, ya baka dukiya, ya baka dukkanin wani abu na jin daɗi. Kai Allah idan ya ƙyale kama da lafiya kaɗai ya gama maka lafiya kaɗai. Mutane nawa ne suke neman lafiya amma ba lafiya? To shi yasa lafiya ni'ima ce wacce take mai girma. Sannan kuma bayan lafiya Allah ya zo ya ƙara maka arziki, ya baka abincinka da zaka ci na yau da gobe da ma na tsawon kwanaki. Duk wannan ni'ima ce. Allah ko bai ma ko ya ma wannan, to ya maka ni'imomi masu yawa, wanda ya kamata abin da ake so ga bawa ya ringa yawaita biyayya ga Allah ga wannan ni'ima din. Wannan shine wa hal jazaul ihsani illa al ihsan. Bawa ya ringa ainihin yawaita biyayya ga Allah bisa ga wannan ni'ima da Allah ya masa. Sannan kuma abin da ake so kullum bawa ya ringa tuna irin azabar da Allah yake wa bayan sa waɗanda suka kangare masa. Idan yana tunawa, to lallai bawa zai ringa ƙara aiki na da'a bisa ga wannan abin da ya tuna na cewar gashi gari kaza Allah ya kifar da su bisa ga sun yi laifi iri kaza. To idan kana irin wannan laifin zaka daina. Gari kaza su ma sun yi aikata kaza, Allah ya kifar da su, in kana aikata irin nasu to zaka daina. To yasa ake so kullum bawa ya kasance yana ɓangare biyu, ya ringa tuna ni'imar Ubangiji da Allah ya masa, sannan ya ringa tuna azabar da Allah ya wasu. Wannan zai sa bawa ya hankalta, sannan ya yawaita biyayya ga Allah, ya ringa da'a a kodayaushe, ya ringa kyautatawa a cikin ibadarsa. Yana daga cikin wato darussa wanda wannan aya mai girma take faɗakar da mu, za mu ga lallai waɗannan Bani Isra'ila sun kasance suna da zukata waɗanda suka ƙesasassu, zuciyoyinsu sun ƙesashe, ba sa karɓa abin da suke gaskiya. Da a ce zuciyarsu tana karɓar gaskiya, lallai irin tunata wannan da aka musu na cewar suna da irin azabar da Allah ya musu, ko kuma suna da irin azabar da Allah ya wa waɗanda suke tare da su, mutanen Fir'auna, to lallai da sun bar abin da suke na rashin gaskiya sun dawo sun bi gaskiya. To amma tare da haka sai suka ringa kangarewa, suna kyamar bin gaskiya, bayan cewar da idonsu sun ga abin da aka yi wa mutanen Fir'auna, sun ga yacce Allah ya natsar da su, kuma su kansu Allah ya tsiratar da su. To wannan kamata ya abin ya ƙara musu tsoron Allah, ya ƙara musu san Allah, sannan ya ƙara musu biyayya ga Allah subhanahu wataala, sannan su gaskata dukkanin labaran da Allah ya ba su, sannan su gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sabanin haka sai kasance Bani Isra'ila sun kangare, zukatan sun ƙesashe, sun yi karɓa wannan abun na gaskiya bayan sun gani da idonsu cewar gashi abin da ya faru ga mutanen Fir'auna na yacce Allah ya halakar da su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka faɗa, ya ba mu wato ya haɗa da ni da ku a cikin ladan abin da muka faɗa, wanda muka kuskure kuma muna roƙon shi Allah ya yafe mana. A nan za mu tsaya a wannan halka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.